Ran Lahadin da na karɓi addinin Krista, na karɓi Almasihu ya zama mai cetona. Kana jina? Lokacin shahararren mai wa'azin nan, shi Malam Paul Gindiri, yana wa'azi. Ya shahara. Kuma ni na san Malam Paul Gindiri yayin da nake Zaria. Na ji labarin Malam Paul Gindiri mai wa'azi addinin Krista, ina kuma wa'azin addinin Musulunci. Ban taɓa ganin shi ba, amma ina jin labarinsa ga ɓarnan da yake yi wa Musulunci. To, amma shekarar da na tuba na zama Krista, na tafi domin in fara wa'azin Christianity kamar na Paul. So, a nan ne asalin ya tashi. Da na tafi da dare, na sauka gidan wani pastor. Pastor ya ce, "To zan karɓe ka. Mun ji labarin ka a Jos, ka shiga ka karɓi Christianity. Ka karɓi Kiristanci. Amma mu pastoci ba mu yadda ba. Amma tun da kai ka zo, za ka kwana gidana, gobe ka wuce abinka, ko ka koma Jos, ko ka je ƙauyenku, ga mu." To da daddare, 'yan uwana da sa'o'ina da mutan garinmu sun ji labari ina wancan gari Gwamlar. Aka ɗebo masu kwari da baka da wuƙaƙe da daddare don a kashe ni. A lokacin su Paul Gindiri yana girke wa'azi, kuma ina marmari in gan shi. Amma ina da cikakken labarin Paul Gindiri sanda nake Musulunci. Lokacin da ina wa'azi a Musulunci, kai, har ma ina almajiranci kafin ma in zama mai wa'azi a Musulunci. Da daddare kwari da baka, jifan duwatsu, aka kewaye gidan fasto. Jehovah ya ƙare, ba su same ni ba. Sun samu fasto da duwatsu da matan fasto da 'ya'yan fasto. Jife-jife kawai ana neman inda aka ajiye ni. Sai aka ɗauki aka sa ni a rumbu. Gari na wayewa sai ga 'yan sanda ciki a mota pickup a Gwallar ɗin. Aka kinkimo ni a moto da pastor shi reverend. Muka je Dangi, nan aka kulle ni a police station. Kwana na ɗaya ina police station. An ce ya zama mahaukaci, malamin nan ya haukace. Aka dinga aiko malumma a police station su yi min wa'azi in dawo Musulunci. La, na ce la yuraddu ila muslim. Aka ta min huɗuba, har wasu sun yi rubutu an kai mun an sa abinci ina police station don in koma Musulunci. Na ce la, la yumkin. Mu uku a cell. Ɗaya ya saci akuya, ɗaya kwarto ne. Shikenan muna taɗinmu, ɗayan sai ya komo kaina yana zargina cewa kai malami, me yasa ka shiga addinin Kirista, kai da aka san ka? Ɗayan kuma sai komo garin ya ce, "Malam, ka taimake ni, ni ma in zama Kirista kamar ka. Domin haka ran da aka yi belin ka, kai ma ka sa a yi belina. Ina son zama Kirista kamar ka. Na ga abin da ake maka." Ce ba komai. Sati na guda, kwana 6 dai. Ranan ta bakwai, to in faɗa maka ina police station nan an ce a bar ni a wurin, har ma akwai wasu Kirista da sun goyi baya ma a bar ni a cell ɗin na taɓu kai ya bugu. Wasu Kirista ma suka ce, yaya zai zama Kirista yana wa'azi da Alƙur'ani? Gaskiya ne da ina wa'azi da Alƙur'ani.
Wa zakur fil kitab Maryam izin tabazar min ahlaka makanan sharqiyyan fantaqaddar min. Ayoyi ga sunan da karanta. To wasu kuma sun ka ce to ya za a bace yana fassara wai Annabi Isa shi ɗan Allah ne. Nace alhamdulillah, wa idza qala Allah wa idza qalat al malaikatu ya Maryam inna Allah yubashshiruki bi kalimatin minhu ismuhu al masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al muqarrabin wa kalimatullah. Police din ya zo yau in musulmi ne a kai ne sai gobe in police ya zo ya ansa, in Kirista ne a fidda ne sha iska. Sai taɗi ya zo ga shahararren mai wa'azi marigayi Paul Gindiri, ya ce to ga wani ba malamin da ya zama Kirista ya je garin su wa'azi an kulle shi satin shi guda. Maza aka ba da umarni daga nan shi Paul Gindiri daga church, Kokin Church, Malam Orlando yana nan da ransa, sai garin nan ne a can aka ɗauko ni a dangi. Polisawa suna cikin mota, na zo ƙofar ƙauyenmu yana dab bakin kwalta, matasa suka tare ba za a wuce da ni zuwa Jos ba. Sai dai mahaifiyata ita guda na gano ta tana kuka kan titi za a kashe mata ɗa. Polisawa suka ɗauko ni daga dangi, ba mu tsaya ko ina ba sai CID nan. Nan aka sake kulle ni da fasu kwanan mu uku. Muna na ukun nan sai wani polis ɗan ƙungiyar Sabon Rai maza ya je gurin marigayi Paul Gindiri mai wa'azi ya ce malamin nan fa yanzu an kawo shi CID yana nan kwanan shi uku kenan. Da marigayi Paul Gindiri shahararren mai wa'azin ga ya ji gari na wayewa ga shi nan headquarter Sabon Rai, ya ɗaga murya duk Jos aka haɗu. An jerin gwani zuwa commissioner office na commissioner police na Jos, CID na su. An yi haɗu ma kai sai kun fidda mutumin nan, sai kun fidda shi, don mai za ku kulle shi don ya zan Krista, sai kun saki malamin. To a nan ne Krista suka fara ba da gaskiya cewa lallai tuba na da gaske ne. Domin lokacin da na karɓi Christianity a nan, Kirista ba su yarda da ni ba. Suna ganin yaudara ne, suna ganin na zo leken asiri, ba su yarda ba gaskiya. Tunda akwai Kiristan da a nan unguwan a Jos shekaran da na karɓi Christianity suna faɗi cewa ai wannan wata 3, wasu su ce shekara 1, wasu ka ce ma nan gaba ma zai koma musulunci. To yau shekara na 25 cikin Christianity. Idan leken asiri na har yanzu asirin bai kare ba. Hello? Har yanzu asirin Kirista din ban gama leƙa ba. Akwai wani asiri a Christianity ne?
Babu.
Ai babu wani asiri a Christianity. Ai ba addinin da ke bayyane a fili kamar Christianity. Mata da maza kowa na riƙe da littafin mai tsarki sai addinin Kirista. Mata da maza su yi wa'azi sai addinin Kirista. Mata da maza suna, mace tana da ‘yanci sai addinin Kirista. Kowane ɗan adam da gurgu da kowane mutum, kowa yana riƙe da littafin mai tsarki. Idan ka ga Kirista a masujada su 100, a cikin 100 nan za ka samu 90 suna riƙe da littafin mai tsarki. Littafi mai tsarki, Bible mai tsarki da pastor ke riƙe da shi, shine kowa ke riƙe da shi. To ina asiri? Babu wani asirin Christianity. Don maganar Allah ba wani asiri. Duk abin da aka ce maka kada wani ya karanta to shine asiri. Da mata suka haɗu ana waƙoƙi sai kun fidda shi. Marigayi Paul Gindiri ya busa wa'azi, ya busa wa'azi a politician, ya busa wa'azi, yana ta karanta ayoyi, yana fasara, ana hallelujah. Kwamishina na Plateau State, ɗan Borno ne, kwamishinan police ya shiga aka kira ni. Domin shi pastor kan an ce masa tafi, shi reverend a barni, sai aka kira ni. Na zo gurin commissioner police, ya ce to ga mutanen gaba sun kewaye nan headquarters, yanzu yaya? Na ce daidai ne.
'Yan uwa ne ne. Innamal mu'minuna ikhwa. Duk inda ɗan uwa yake, ɗan uwan juna ne. Almasihu ya ce mana kullukum wahid. Sai na fara karanta mishi aya, nace innamal mu'minuna ikhwatun. Sai ce to amma wannan aya cikin Qur'ani nace yana nan a Bible. Duk inda ɗan uwan Krista yake ɗan uwa ne, saboda haka ɗan uwana ne. Aya ta ce kuma kullukum wahidan kama anna al-abba wahid. Ce sai kwamishinan police to malam kana mun larabci, nace ba larabci ina je maka aya ne. Mu zama ɗaya saboda haka ƴan uwana ne. Da haka nan ku sake ni. In kuma za ku ajiye ni zan ci gaba da yin wa'azi. Na fara waƙoƙi. Ina karanta ayoyin Ƙur'ani kuma ina fassara game da haihuwar Almasihu da ceton Almasihu da mutuwar Almasihu da dawowar Almasihu duka. Shi ne aka fidda ni. Nan ne marigayi Paul Gindiri da dukkan shugabannin fastoci da waɗansu gaggan mutane masu mashahuran malamai Krista masu wa'azi. Kai hatta har wasu musulman ma suna zub da hawaye. Aka yi jerin gwano a wancan lokaci Jos tana zaman lafiya zuwa Good News Church. Aka ɗibiya mun hannu aka yi mun addu'a. To shine farkon abin da marigayi Paul Gindiri ya ɗauki mataki na kishin bishara. In aka taɓa ɗan uwa guda ɗaya zai tashi, ko a Amerika yake ko a ina yake a Najeriya, Paul Gindiri zai tashi ya ga wannan ɗan uwa an fidda shi. Akwai ran da muka tafi wa'azi a Mangu, aka kama masu wa'azi aka tsare su. Paul Gindiri je police station ya ce to na yarda, ya tuɓe rigarsa ya ce to ni ku sa ni ku cire su, amma ni zan shiga police, zan shiga cell ɗin, ku sa ni cell ɗin ku cire su. Yes, kamar 'ya'yan Annabi Yakuba sun ce wa Yusuf cewa ni ne Yahuza babba ka riƙe,